Ya ku ‘yan uwa masu girma, barkanmu da shigowar kakan tafiyan aikin hajji. Duba zuwa ga lokacin da muke cikinsa a yanzu, muna cikin watan Zulka'ada, yau 2 ga watan Zulka'ada. Muna cikin watannin aikin hajji, tun daga watan Shawwal har wannan watan, har goman farko ga watan Zulhijja, su ne lokutan na ayyukan hajji. Duk mai niyya yin aikin hajji, to ya kulla niyya a cikin waɗannan watannin. Tawaga ta farko sun isa kasa mai tsarki Madinatul Munawwara shekaran jiya, 'yan kasan Pakistan ko Bangladesh. Daga nan a nan yankinmu na Afirka, 'yan South Africa su ma sun isa, ina gani a shekaran jiya da dare, don sauke faralin aikin haji na bana. Mu kuma a nan Najeriya, bisa ga bayanai da ke fitowa daga hukuman alazai ta kasa, insha Allahul Karim, ranar Laraba mai zuwa, tawaga ta farko daga nan Najeriya za su tashi zuwa ƙasa mai tsarki, wanda yadda suka fada za a fara ne da jihar Kebbi officially, sannan shauran centers da ake da su, su ma su fara tashi. Amma za a yi flag off da alazan jihar Kebbi, daga nan alazan jihar, wato yankin birnin tarayya na Abuja, a ranar Laraba mai zuwa, insha Allahul Karim. Mu ma ba mu fi da rai ba. Na ji kowa ya shiru. Mu ma ba mu fi da rai ba, insha Allahul Karim. Duk da cewa matakai da hanyoyi da policies da Saudiya ke fitowa da su yanzu, da yake abun kira ne na Allah, amma sai in ce wannan fatan namu, don na san yanzu ya ka ce kawo passport ɗinka, sai wani ya yi waiwaya tukuna, meye ma passport ɗin, ina zai same? Amma kaga idan kira ne na Allah madaukakin sarki, sai ka ji kawai ambassador na Saudiya ya ce, kai, a zaɓa man passport na mutane 10 ne man. Kaga ni ba sai na je ko ina ban ce wane kai, kaga kai nake nufi, na ga kana kallo na. Kaga sai in zabi mutane kusan guda 10 ce kai da kai da kai da kai da kai, kawo passport. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da sauke wannan faralin. Da wannan ne kutubar mu take yin kira ga maniyyatar aikin hajji na bana na irin guzurin da za su riƙe zuwa ga sauke wannan faralin. Bayan hutuba ta buɗe da kira mu gabaki ɗaya da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu masa biyayya, mu ringa kusantar da kawunanmu ga Allah madaukakin sarki, cewa ko da yaushe shi Allah yana tare da mu a ɓoye da a sarari, yana masani ne game da dukkanin abin da muke aikatawa a ɓoye da sarari. Mun sani sarai cewa aikin hajji shine rukuni na biyar cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda gashi muna cikin watannin aikin hajji masu albarka. Dubunnan musulmai da Allah madaukakin sarki ya kira su a wannan shekarar suna ta harama da shirye-shirye wajen tafiyar sauke wannan faralin da ziyartar ɗakin Allah madaukakin sarki mai alfarma. Zukatan maniyyatan a yanzu na cike da shaukin zuwa ganin ɗakin Allah. Na san masu tafiya yanzu wasu yi an ba su bacci rabi suke yi, kullum mafarki ake. Ai na yi mafarki jiya gani ga Ka'aba. La siyama in kana zuwa bitan alazai, sai ka ga kowa in suna baka labari Tunda suka sa hannu baccin rabi-rabi ake yi, zukatan na cike da shaukin aje a gan ɗakin na Allah madaukakin sarki. Wani babba ne daga cikin jami'an tsaro ya tafi aikin hajji, bai taba zuwa ba, yana tunanin in an shiga cikin masallaci za a ga ɗakin Allah ne zai buɗe kawai kowa ya gan shi. Sai ana ta tafiya, ana ta tafiya, yana manne a jikin wani malami, yana ma neman ya ture shi, ce malam mu yi ta tafiya a hankali a hankali, kai da kuma kake babba. Ya ce ba babba a nan wallahi tallahi, ku ne babban a nan. Kawai sai ga shi ga ɗakin Allah madaukakin sarki. Kaga da kwarjini a ce farkon wato kai ido huɗu da ɗakin Allah akwai kwarjini, wanda karatun aikin hajji mutum ba zai iya game shi ba a littafi sai ka je ka ga yadda yake a aikace. Aikin hajji masu maniyyatarmu a yanzu suna cike da wannan shaukin da kuma ziyartar makwancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah sallallahu ya ce duk wanda ya kawo mun ziyara ko da bayan mutuwata kamar ya ziyarce ni ne lokacin da nake a raye. Shi yasa akwai wa'insu an yi sau da dama wasu da zaran sun isa Madina ko dakinsu ba za su bari a ce ga yana an nuna musu dakinsu ba, suna shaukin su je masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma har su zame, akwai wanda suke zamewa a ce gashi ga makwancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun shigo kaka na aikin hajji, kakan da musulmai da Allah madaukakin sarki ya kiraye su zuwa ga sauke faralin suka amsa kiran Annabi Ibrahim, suke ta zuwa da tururuwar zuwa sauke ɗaya daga cikin waɗannan rukunan na addinin musulunci da ginshikansa masu girma. Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kara cewa cikin suratul Baqara ya ce alhajju ashhuru ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولي الألباب. Gashi mun shigo cikin watannin. Sai a wannan ayar Allah ya ce maniyyata su yi guzuri, kada su tafi can su je su zama wato kaya akan wuyan wa'yansu. An yi hakan lokacin da masu fitowa sauke faralin aikin haji daga ƙasar Yaman, sai ka ga mutum kawai da zaran koshin lafiya da komai sai ya kama hanya, ba tare da duba me zan je in ci, yaya za ni, ya ba zan yi ba, ba ruwan shi. Sai su je su zama wa mutane kuma kaya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a yayin da kuka tashi zuwa ga yin aikin haji, tazawwadu, ku yi guzuri, fa inna khaira zadi menene? Attaqwa. Guzurin nan na nan kashi-kashi, amma sai Allah ya mana hannuka mai sanda da mafiya alkhairin guzuri da maniyyaci zai riƙe shine guzurin tsoron Allah madaukakin sarki. Sannan goyo akan wannan, maniyyaci yayi guzurin haƙuri. Wanda bai da haƙuri ba zai iya yi aikin hajji ba. Zai je amma yana can ya yi wahala, ya kai komo, ya yi komai, amma kuma in ba shi da haƙuri haka zai bar aikin hajjinsa a can ya dawo fanko. In bai da haƙuri. Maniyyaci ya yi guzuri na kayan aljihu domin kar ya je yana roko.
Shi ya sanya hukumar alhazai sukan ce akwai BTA. A banan ma BTA mun rasa gane yaya BTN yake. Hatta a jiyan a bara aka fara samun 'yan matsaloli, daga dala 800 ya dawo dala 700. A banan aka ce dala 500. To a ƙarshen ma a jiyan ake cewa guzurin da za a ba ma alhazan ya danganta ga yadda canjin dalan yake a ranar tafiyarsu. Kenan zai iya kaiwa 500, zai iya yin kasa da nawa? Da 500. Shi yasa ni nake cewa alhazai, wannan guzurin ka je ka ci abinci, ka sha Zamzam malam, ka bauta ma Allah madaukakin sarki. A can ne kadai ake irin wannan ibadan da zai kai ka can. A can ne kadai ake aikin tawafi, ba tawafi a ko'ina. Idan har aka sami kowa ko a nan Abuja ne ya fara zagaye wannan masallacin a yanzu, kowa zai kauce ne. Ko ba haka ba ne? Kaga wani yanzu ya fara tawafi ya ce, "Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allahumma salli." Me yake yi? Ina tawafi ne. Ko liman kauce masa zai yi. Ko ba haka ba ne? Amma mutum zai zama mahaukaci ya tafi can ya ki zagaye ɗakin Allah. Ka ci, ka koshi, ka ji daɗi ibadan malam. Tsara lokutanka. Daga cikin guzuran da kuma shawarwarin da za mu baka kenan. Wani in ka sayo Makkan gabaki ɗaya ka kawo mai a matsayin tsaraba, ba zai gode ba. Ba zai gode ba. Ka sayo Makkan gaba ɗaya ka kawo masa, ba zai gode ba. Gashi nan ka kashe kanka da yunwa, ba kai abin da ya dace ba, ka dawo kuma da tsaraban ba gode ba. Hasara akan me? Hasara. Yin aikin hajji ga mai iko, ga musulmi mai iko, wanda sharuɗan yin aikin hajji Allah madaukakin sarki ya buɗa masa su, to yayi gaggawa wajen zuwa sauke faralin. Wajen zuwa sauke faralin. So ɗaya ne aikin hajji yake zama wajibi akan mutum, amma yadda al'amarin aikin hajji yake, da zaran ka tafi da, to duk lokacin da aka ce an fara kuma shirye-shiryen komawa, sai ka ji jikinsa ba ka da sukuni, tunaninka ga baki ɗaya ya sake komawa can ƙasar. Kana gamawa kuma tunaninka ya dawo gida. Aikin hajji ne kawai ke da wannan, ya ku 'yan uwa masu girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya yi gaggawa zuwa sauke faralin aikin hajji, kada ya yi jinkiri, domin bai sani ba me kuma zai bijiro masa da zai hana shi zuwa aikin hajji. A shekarun baya an yi lokutan da aikin hajji 250,000 aka yi, ya zo ya koma 400,000 da wani abu, aka yi ya zo ya koma 800,000 da bakwai da wani miliyan, miliyan 1.5, miliyan 2, miliyan kaza. To kaga abun yana ta kara menene? Nisa. A yau ana magana mai son zuwa aikin hajji ya tanadi sama da miliyan 8. Ya tanadi sama da miliyan 8. Kaga zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Ba mu sani ba abadin nawa zai kama, ba mu sani ba. Allah ya azurta mu da zuwa sauke faralin aikin hajji. Ya kai maniyyaci, nemi makarantar da za ka je wajen koyon aikin hajji. Aikin hajji ba a yin sadaka, aikin hajji ba a bi ka ce ga inda aka yi, kai ma sai ka yi. Wa'yansu sai ka ga sun je da jahilci, duk inda suka ga wani ya daga hannu haka, shi ma sai ya daga hannu, ka san abin da yake roka? Wani baka sani ba menene yake fada, baka sani ba. Wani bai san in yana tawafi ya ringa yin addu'o'i ma kansa na alkhairai da ‘yan uwansa da kasarsa ba, amma sai a ringa yi kamar masu amsan shata ko? Amsan cewa Ya ma ji wani ne a ce yana rabbana, shi mai ce rabbana atina, har su ɓace masa ya kasa ina ne ma zai riƙe, bai sani ba. Kai ka yi nakan, bukatunka ya bambanta da bukatunsu, lasiyama a ranar hawan Arafa. Aikin hajji na da rukunai guda huɗu. Idan ɗaya daga cikin hudun nan babu shi, to aikin hajji sai dai mutum ya sake komawa ya sake yi. Kamar yadda ayyukan aikin umra, rukunan umra guda uku ne, aikin hajji na da rukunai guda nawa? Guda huɗu. Rukuni na farko al-ihram, yin niyya. Wanda niyyan nan kamar yadda muka fada muna cikin watanni aikin hajjin a yanzu lokacin kenan. Na biyu, ina ne za ka ɗauki niyyar aikin hajji? Shine miqatul makan. Akwai miqatul waqt wa miqatul makan. Kowane yanki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya masa inda za su ɗauki niyyar aikin hajjinsu. Ya kai Alhaji, alhamdulillah, mafiya yawan alhazan Najeriya sukan samu su isa Madina. A can sai su ɗauki niyyar aikinsu na hajji a miƙatin Zulhulaifa, inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki niyyarsa na aikin hajji. Wannan shine rukuni na farko. Rukuni na biyu, alwuqufu bil Arafa, tsayuwan Arafa, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, aikin hajji gabaki ɗaya kacokansa ita ce ainihin hawan Arafa. Fili ne, ba wani dutse ba ne kamar yadda wasu za su ce tunda an ce hawan Arafa, in sun isa can sai a ce ina dutsen nan yake, za mu je hawan dutse. Fili ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shata, ya ce a nan na tsaya, daga nan hakan gabaki ɗaya sai ya shata filin. Duk wanda ya tsaya a wannan wajen da na shata, an yi hawan Arafa da shi. Duk wanda ya tafi can yin aikin hajji, ko da yana kan gadonsa na asibiti ne, dole ne a kai shi filin Arafa. Domin duk wanda ba yi hawan Arafa da shi ba, ba shi da aikin hajji. Rukuni na biyu kenan. Rukuni na uku shine at-tawaful ifada. Tawafin al-ifada bayan Arafa, an yi hawan Arafa rana ta 10, ranar da ake nan ana ta kai komo na idi na sallah, ranan ne kuma tawaful ifada ake so mutum ya yi shi. Kamar yadda muka sani, ayyukan hajjin gabaki ɗaya na tsakanin kwanaki 5 ne zuwa 6. 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Dukkanin kwanakin nan kuma kowanne na da ayyukan da ake so kai maniyyaci ka himmantu ka dukufa da yinsu. 8 ga wata rana ne na ihram, ɗaukan niyya ga yin aikin hajji. 9 ga wata wukuful Arafa. 10 ga wata kana da ayyuka guda biyar ya kai maniyyaci a gabanka. Akwai tawaful ifada, akwai as-sa'yu bayna safa wal marwa, akwai jifa, akwai haski, akwai hadaya. 11 ga wata jifa, 12 ga wata jifa, 13 ga wata jifa. Wayannan kwanakin guda uku ayyamu tashrik, kwanaki ne kuma da ake so kai Alhaji ka yawaita ambaton Allah madaukakin sarki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wada ayyamu tashrik ayyamul akli wa shurbi wa zikrillah. Kwanakin nan guda uku na bayan sallah, 11, 12, 13, kwanaki ne na ci da sha da yawaita ambaton Allah madaukakin sarki. Rukuni na huɗu na aikin haji da in har babu shi sai mutum ya sake aikin haji na farilla, shine ainihin as-sa'yu baina safa wal marwa. Sa'ayi, tafiya tsakanin dutsen Safa da Marwa, wanda shi ma yana nan da ladubbansa yadda za ka yi Tun kana hawan dutsen, azkar da ya kamata ka yi a yayin da ka daidaita a kan dutsen, addu'o'i da azkar da ya kamata ka yi, kana tafiya tsakanin Safa da Marwa, mene ya kamata kana fada? Duk wa'annan, ya kai maniyaci, je makaranta ka je ka koye su tun kafin ka isa can. Wa'annan su ne rukunan aikin hajji, ya ku wa masu girma. Akwai wajibat na aikin hajji, ko kuma in ce daga cikin darussa da mutum yake so, ake so mutum ya koya na aikin hajji na amfanoninsa, ya kai ɗan uwa, shine aikin hajji na gadar da haƙuri da juriya. Aikin hajji na gadarwa mutum da yafiya. Aikin hajji na gadarwa mutum da kau da kai. Za ka taka wani, kai kuma za a taka. Shi yasa idan mutum yana tawafi ba a so kana kallon kasa, wai don ba ka so ka taka wani, za ka taka kai ma za a taka. Aikin hajji akwai taimakekeniya, akwai kyautatawa, akwai karamci, akwai bayarwa. Duk abin da mutum ya yi na alkhairi a lokacin, lada akan lada. Allah ya azurta mu da yin aikin hajji. Wajibat na aikin hajji, ya ku ‘yan masu girma, idan har mutum ya bar shi to ya yi laifi, amma akwai abin da kuma zai yi na gyara shi. Amma rukunai ba wani abin da za ka yi da zai sa ka gyara rukuni daga cikin rukunin aikin hajji. Amma wajibat akwai fidiya da in har ka yi fidiyar to zai tsaya maka wancan abin da ka aikatan nan, sai a kankare maka shi, sai a gyara maka shi. Daga cikin wajibat na aikin hajji, ya ku ‘yan masu girma, shi ne maniyyaci ya yi niyya inda aka shata masa, kada ya zace. In ka zace mikati, baka yi niyya a inda aka ce ka yi niyya ba, ka wuce, to akai fidiya a kanka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko malamai suka yi bayani a cikin littafai na aikin hajji. Daga cikin wajibat na aikin hajji akwai kwana a Muzdalifa, ko wani lokaci bayan an sauko daga Arafa ake so mutum ya dan yada zango a Muzdalifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kwana a Muzdalifa, bai bar Muzdalifa ba sai bayan sallah asubahi rana ta keto, ya dibi ‘yan duwatsunsa a nan da zai yi jifan farko da su. Amma yanayi a yanzu kan sanya malamai su ba da fatawa daban-daban duba ga yanayin da ake ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Ya ku ‘yan masu girma, akwai share gashin kai. Share gashin kai, mutum ya yi haski. Idan mutum ya sauke umra, ga waɗanda za su yi samfarin aikin haji na tamattu'i, ga waɗanda za su yi samfarin aikin haji na tamattu'i, akwai share gashin, wato yin haski. Ko kuma bayan aikin hajjin gabaki ɗaya akwai haski da mutum zai yi, shi ma min wajibat. Shi yasa ga wanda ya yi wato umra ba a so ya fita daga kayansa har sai bayan ya yi mai, ya yi haski. Barin yin haski zai iya sanya mutum ya biya, ya yi fidiya, wato fidiya ta kama shi, penalty ta kama shi. Manzala sallam ya yi addu'a ga waɗanda suka yi haski na kwalkwabo so uku kafin ya yi addu'a so ɗaya ma wanda ya yi saisaye. Saisaye ne ake cewa ko? Eh? Saisaye ne ko? Kun dai gane magana nawa ai ko? Manzala sallam sai da ya nemi Allah ya gafarta wa waɗanda suka yi kwalkwabo. Allahumma ghfir lil muhallikin so uku, sabai suka ce wa mukassirin, ya sake maimaita Allahumma ghfir lil muhallikin, ga wayanda suka yi kwalkwabo, ga wayanda suka yi kwalkwabo, ga wayanda suka yi kwalkwabo. Tunda su ma sun nace ga wayanda suka yi saisaye fa, sai ya ce so ɗaya ma wayanda suka yi ne saisaye. Da haka ya ku yan masu girma, maniyyata aikin hajjin bana, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya.
Ba ku ce ban je amina ya fito sosai ba. Ai ban fi da mu ba gabaki da ai duka mu ne na ce ko? Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, ya ba mu ikon yin aikin hajji lafiya karbabbe. Allah madaukakin sarki duk wani abun da zai zame mana wahala a can, Allah madaukakin sarki ya hana. Duk wani abun da zai shige mana gaba ko duhu da zai zama ma haƙƙi hajjin mu matsala, Allah madaukakin sarki ya hana mu ga kusantan wannan abun. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ga waɗanda ba su taba zuwa ba, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sake azurta mu ga baki ɗaya abadin badada, a ce kullum ana taya da mu har kowa komawa mu ga Allah madaukakin sarki. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.